To fa, dangane da shari'ar da ake yi tsakanin gwamnatin jihar Kano da kuma tsohon sarkin jihar Kano, wato Aminu Ado Bayero, a yau ne dai wata babbar kotun tarayya da ke zamanta a nan Kano ƙarƙashin jagorancin Justice Simon Amobeda ta ci gwamnatin Kano taron naira miliyan 10 saboda tauye haƙƙin wanda yake ƙara, Alhaji Aminu Ado Bayero. Justice Amobeda ya kuma hana duk wata barazana ta kamawa ko tsarewa daga dukkanin jami'an tsaro ga wanda yake ƙara, wato Alhaji Aminu Ado Bayero, kamar yadda muka samu wannan sanarwa daga shafin Fa'izu Alfindiki. A nan dai gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin gwamnan, wato Abba Kabir Yusuf, ta tsigewa Aminu Ado Bayero rawaninsa tare da bashi awanni 48 da ya gaggauta ficewa daga jihar Kano, yayin da sarkin bai yi ƙasa a gwiwa ba, inda ya garzaya gaban kotun tarayya, inda har ma ya nemi babbar kotun tarayya da ta hana gwamnan Kano, wato Abba Kabir Yusuf, kama shi. Kamar yadda kuke ji, a yau ne dai babbar kotun ta tarayya da ke zamanta a Kano ƙarƙashin jagorancin Justice Simon Amobeda ta ci tarar gwamnatin Kano taron naira miliyan 10 saboda tauye haƙƙin wanda ake ƙara, wato Alhaji Aminu Ado Bayero. Justice Amoba ya kuma hana duk wata barazana ta kamawa ko kuma tsarewa daga dukkanin jami'an tsaro ga Aminu Ado Bayero. A nan muke Ubangiji Allah ka zaunar da jihar mu Kano lafiya, ka haɗa kawunan mu, ka ba mu shugabanni na gari. Amin summa amin.